Yau muna wata 28, muna kwana 28 na watan Mai. Mu ne sojawan Niger wanda aka kama a yaƙin Boni ran kwana 20 da watan Mai, na watan Mai. Ga munan, alhamdulillah, muna cikin ƙoshiyar lafiya cikin hannun ƙungiyar masu kulawa da Islam da 'yan uwan Islam, su ne ake ce ma JNIM. Muna cikin hannun wayannan mutane. Wayannan mutane lalle alhamdulillah, tunda suka karɓe mu tun lokacin kwana 20 na watan Mai na yaƙin Boni zuwa yanzu kwana 28, alhamdulillah, muna cikin ƙoshiyar hankali, muna ci, muna sha, muna kwana, ba su nan ga bugan mu, ba su nan ga muna komi. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode mu kuma imanin da Allah ya ba su. Yanzu na ƙarshe muna roƙonku, mu sojawan nan ga shidda da muke, akwai sojawan para huɗu tare da mu, akwai sojan DCMAT da ni kuma. Ni sunana Abdulaziz Tayiru, Caporal Abdulaziz Tayiru, ni sojan CMN ne. Akwai kuma Mankamel, akwai Rumfai, sojan para ne, akwai Ali, sojan para ne, akwai Usman, sojan para ne, akwai kuma Muhammadu, sojan DCMAT ne. Mu shiddan ga muna gani dai a lokacin ga dai mu kaɗai ne masu rai, kuma muna cikin hannun ƙungiyar masu kulawa da Islam da 'yan uwan Islam. Roƙan ga gwamnati, muna roƙan gwamnati ku zo ku kawo muna tallafi ga wanga halin da muke ciki don mu samu mu tai cikin 'yan uwayenmu, iyalanmu. Muna roƙon ku gwamnati, ka amanta da mu, ka ƙyale mu, ko dai kakane dai dukkan mu nan masu iyali ne, muna da ɗiyanu, muna da matannu, muna da uwaye. Muna fata Allah ya ba gwamnati sa'a da samu su gane mu juna da wayanga mutane, a sallame mu, mu samu inci.
'Yan uwa 'yan Niger, mun san da yawa suna da labarin abin da shi faruwa cikin Niger, da yawa ba su da labari. Milkin CNSP, kuna so ku ɓata milkin ku. CNSP, ku sani talakawan Niger suna tare da ku ne bisa da gaskiya da adalcin da kun ka ɗauki gurin ta za ku yi a cikin ƙasar Niger. CNSP, ku sani talakawan Niger suna tare da ku ne saboda kun ce za ku kwata ma talakawa hakkinsu wanda 'yan siyasa gurɓatatti sun ka danne a cikin ƙasar Niger, wanda kuma Yahudawan mulkin mallaka sun ka danne a cikin Niger. 'Yan uwa 'yan CNSP, kun ce kun zo ne don ku ceci Niger, don ku taimaka ma Niger, don ku kwatan ma Niger incinta. Wanda kowa ya sani halin da ake ciki, Niger ba ta da inci har halin da yanzu da nake muku magana. 'Yan uwa CNSP, kun ce kun zo ne saman kujerar mulki saboda ku haɓaka arzikin Niger, talakawan da ke tafiya gudun hijira waje su dawo su zauna gidansu. Talakawan da ke tahiya barace-barace ƙasashe na waje su dawo su yi aiki a cikin ƙasarsu. Talakawan da ake ma walaƙanci a cikin ƙasashe daban-daban su dawo a yi aikin ƙasa tare da su. 'Yan uwa 'yan CNSP, kun ce kun ɗauki mulkin ƙasar Nijar ne saboda ku inganta rayuwar talakawa, ku inganta rayuwar kowanne ɗan Nijar a cikin ƙasar Nijar. 'Yan uwa 'yan CNSP, kun ce kun ɗauki mulkin Nijar saboda zaluncin da ake yi ma Nijar ya yi yawa, kuna so ku kawo ƙarshen wannan zalunci. 'Yan uwa 'yan CNSP, kun ce kun ɗauki mulkin Nijar ne saboda Nijar ta zauna da ƙafafuwanta. 'Yan uwa 'yan CNSP, ku sani lokacin da kun ka ɗauki mulki mun fito yaro da babba mun goya muku baya, na nuna cewa muna son incinmu a ƙasar Nijar, na nuna cewa muna so ƙwatar muna hakkinmu, na nuna cewa muna son ƙasarmu, ƙasar Nijar, ta zama ƙasa kamar kowace ƙasa a cikin duniya. Mun yarda da haƙu, mun ba ku amana, amma abubuwan da suke wakana a cikin Nijar samsam ba abu ne wanda muke jin daɗin shi, 'yan uwa CNSP. Muna son gyara a cikin ƙasashenmu.
Waɗanga 'yan ta'addan da ke ma talakawa barazana, da ke yi ma iko barazana, saboda ikunan da ake ɗauka a cikin Nijar, iyan talakawa ne ake ɗauka. Yau babu ɗan wani ɗan minista a cikin iko, babu wani ɗan shugaban ƙasa a cikin iko, babu wani ɗan babban ɗan kasuwa a cikin iko. Su waye ikunan Nijar? Iyan talakawa su ne ar ikunan Nijar, su ne ake ɗauka ana sawa da cikin daji saboda su ceci al'umman Nijar, saboda kuma su kare ƙasar Nijar. Kuma su waye ake ma walakanci a cikin Nijar? Waɗannan ikon su ne ake ma walakanci. Su waye an ka ɗauka ba kowa ba a cikin Nijar? Waɗannan ikon su ne an ka ɗauka ba kowa ba a cikin Nijar. Missa ake ma waɗannan ikon walakanci a cikin Nijar? Saboda sun kasance su ba ɗiyan kowa ne ba. Amma mu a idanunmu, ƴan ƙasa ƴan Nijar, waɗannan ikon su ne a wani abu a Nijar, su ne a komai a Nijar, tunda su ne ke kare rayuwar al'ummar Nijar. Mai kuɗi kake, ɗan siyasa kake, talaka kake, wannan ikon su ne ke kare rayuwarka. Kenan rayuwar ikuna ba rayuwar da za a walakantar da ce ba, ƴan uwa ƴan Nijar. Waɗanga ƴan uwa da sun kai bidiyo suna son agajin mu, suna son agajin gwamnatin mu, suna son maluman mu, suna son agajin masu kuɗin mu, suna son agajin kowa da kowa, ƴan uwa ƴan Nijar. Yau gwamnati, abinda shike ba mu mamaki, abinda muke tambaya kullum shine, ya aka yi ƴan ta'adda sun kafi ƙarfin gwamnatin Nijar? Abinda muke tambaya kowane lokaci kenan. Kenan abinda muke so mu talaka mu sani, ko kuma abinda muke so mu sanar da gwamnati shine, wai waɗannan ƴan ta'addan ina ne suke laɓewa? Akwai ramu da gare su ne cikin daji inda in sun yi ta'addanci suke shiga su ɓoye saboda ka a ga inda suke? Abu ne wanda daidai gwamnati tsaya yi bincike. Ba mamaki waɗannan 'yan ta'addan suna da ramu waɗanda sun ka gina ƙasa, in sun ka je sun ka ta'addanci sai su shiga wannan ramun su kwakwanta ba tare da an san ina suke sun ka shiga ba. Tunda dai na farko dai ba cikin itace suke ba, bale a ce ba a san inda suke, tunda duk inda mutum yake cikin ice za a san inda shike kuma inda ya laɓe. Na biyu kuma ba cikin duwatsu suke ba, dan cikin duwatsu suke za a hango su a san ina suke. Kenan abun da CNSP a daidai ku yi, ku canza salon yaƙi, ku bincika, ta kan yiwuwa akwai ramu da ke gare su ƙarƙashin ƙasa, tunnel tunnel wanda sun kai, wanda ya kasance maɓoye su ce. Magana ta gaskiya, mu talakawan Nijar ba ma jin daɗin sojawan mu da ake kashewa ko kuma ake kamawa a cikin ƙasar Nijar. Magana ta gaskiya, mu talaka Nijar ba ma jin daɗin garuruwan da ake tadawa, ƴan ta'adda ke zakkuwa suna tada su, suna aza musu gangali, suna aza musu haraji, suna aza musu kuɗaɗe don saboda su samu su yi noma. Magana ta gaskiya, CNSP, muna tare da ku ne saboda muna ganin za ku iya ceto Nijar cikin halin da take ciki. Kenan a rinka yin komai a buɗe, a rinka sanar da talakawa abin da shike faruwa. Yau waɗanga mutanen da anka kama, da za ku fito kuma 'yan ƙasa bayanin cewa akwai sojawan da an ka kai musu hari, an ka kashe, har an ka kama saura. Amma ba ku to kun kai wannan jawabin ba, kuma abu ne wanda 'yan ƙasa suna son su ji jawabi a buɗe, an sanar da 'yan uwa me yake faruwa a cikin ƙasa saboda hankalin 'yan ƙasa ya kwanta. Kenan CNSP, kar ku ɓata mulkin ku. Mulkin da an kai baya haka suka yi ta wannan ɓoya-ɓoyar, suna zaluntar talakawan Niger, suna zaluntar al'ummar Niger. Kenan ku wanga lokaci, ƴan uwa ƴan CNSP, bai kamata ku kasance irin su ba. Kowa ya gani mulkin siyasa a Niger yaudara ce. To kar ku ɓata rawanku da tsalla a ce mulkin sojawa ma a Niger yaudara ce. Muna ba ku goyon baya saboda incin mu, hakkin mu da an ka tauye, muna so kwato muna shi, kuma dan saboda shi ne muke biyar ku ido rufe. Amma magana ta gaskiya, in mun ka gane wannan hakkin namu, wannan incin namu, ba kwa iya kwato mana shi, magana ta gaskiya, ba ma so a ya kai inda mu talakawa za mu muku bore mu nuna cewa ba ma goyon bayan ku. Kenan wannan hakkin, wannan incin da kun kai alƙawalin za ku kwata ma Niger, ku yi ƙoƙari ku kwatar ma Niger incinta. Niger ta samu incinta na kuɗin kanta, Niger ta samu incinta na cewa ita ƙasa ce mamba kamar kowace ƙasa a cikin duniya. Waɗannan dokokin na Turawa na cewa a bi gangali a Faransa, a bi mi a Faransa, a bi mi, wannan ya ƙare kawo ƙarshe. Waɗannan 'yan ta'addan a san suwaye ke finansan su, a san suwaye ke ba su makamai, a san suwaye ke ɗaukar nauyin su. Gurin mu kenan mu ƴan Nijar, abin da muke so. Muna godiya kuma muna fatan za a yi mana adalci, za a kama mana kuma.